بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka na Adon Tafiya, wanda ke kumshe da tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Allahu bi rahmatihi, muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau ma dai kamar kullum kuna tare da wannan tasha ta ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, tare da babban bakonmu da yake tafiyar mana da wannan shiri mai albarka, Malam Sheikh Ammar. Alhaji ta malam, barka da warhaka. To insha Allah kamar yadda muka saba, kai tsaye za mu koma ci gaba da shiri din daga bakin shi malamin namu, Malam Sheikh Ammar. Insha Allah alga ta malam, sai mu dora daga daidai inda muka tsaya insha Allah.
نعم.
Allah ta'ala saka. Na'am.
طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil
اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu a wannan shiri namu mai albarka na adon tafiya da muke akan sirar wannan mujaddadi din, wannan bawan Allah wanda ya samu a wannan nahiya tamu mai albarka, wanda shine Sheikh Usman ibn Muhammad ibn Fudi rahmatullahi alai.
Na'am.
Mun ce umdar da muke dogaro da ita wajen faɗin tarihin Shehu a nahiyar mu kamar abu ne musallami wanda kuma a bakin mutane akwai shi da faɗin gaske.
Haka haka.
Har yanzu a wasu zauruka ana karanta wasu littattafai da shi shehun ya wallafa, kuma ana karanta, ana tanakulin sirarsa baki da baki, wannan ya faɗi cewa an yi daular Shehu, an yi kaza, an yi kaza.
Na'am. Haka haka.
Sai dai mu takaicin da muka yi shine muka ce ba a bata muhimmanci ba, kuma rashin bata wannan muhimmancin da aka yi ya dalilai da yawan gaske.
Sosai. Haka.
Babban dalili shine an kallace mu da wannan gadon, da wannan turas din, da wannan tarihin wanda ma ba wani nisa ne da shi ba.
Ba nisa yake da shi ba, sannan kuma ba a gaji rubuta shi ba, ba a rubuta shi ba.
Ba shi saboda yaren da aka rubuta shi, wato lugga da harshen da aka rubuta shi da shi shine harshen Larabci mai faɗi, mai wanda yake yalwa, kuma wanda yake da kamar gani, abin da ake masa gani, wanda mawadaci ne da ma'ana da ba da kalmomi.
Na'am, yare yalwa, mawadaci, wadatattun kalmomi. Na'am.
To an rubuta shi da wannan harshe din, sai kuma mutanenmu da mulkin mallaka ya zo ya yanke mu daga wannan sakafa din gaba ɗaya ma, sai haramta mana ba ma wannan gado na gida din ba, har ma gado na duniyar musulmi gaba ɗaya.
Na'am. Subhanallah.
Ba wai an killace mu kawai da gado na gida ba kawai, har ma wanda yake su ma gidan da inda suka ɗauko.
To fa.
Ma'ana daga duniyar musulmi gaba ɗaya da tarihin duniyar musulmi, sai muna nan dai a sunan musulmi, muna karanta Alƙur'ani, muna karanta fiqhun malikiya da wani ɗan tauhidi kaɗan haka nan can haka, shi ma a wasu zauruka, wanda shi ma kuma ita kanta dole an gina nizamin ta bata ba itibari.
Amma
Itibar shine bata ba wa wannan karatu ɗin wata kima ta musamman.
wani muhimmanci, wani kima, bai da wani kima
Kawai ya zama kamar wani abu na gargajiya ko wani abu kamar na al'ada, iya da kimarsa amma a mutanensa
iya nan.
iya nan kawai, amma sama da wannan ba shi da wata kima. Ba don ma dole ba, ba don ma dole musulmi suna da nasu hukunce hukuncen ba, abin da shafi gado da aure da sauransu, da ko da wannan karatu na islamiyya da ko a cikin nizami na daular da ba zai shigo ba,
Ƙila ma eh, da zai zama kawai ya zama shi ma cikin tarihi kawai zai zama.
kawai shi cikin tarihi ko gado, yadda za mu yi auratayya, yadda za mu yi zakkar mu, yadda za mu yi sallar mu, yadda za mu yi azumin mu, Da yake shi addini ya shiga har cikin alaƙa ta zamantakewa ta musulmi.
To ai shi musulmi ba ka raba shi da addini in dai musuluncin zai yi.
Eh to, amma kuma in kaga an killace shi daga ainihin tarihinsa, lallai akan samu salo, akan samu ya zama wani irin abu haka ya rikide, sai ka rasa ma kansa shi musulmi ne ko shi ba musulmi ba ne ba.
Kansa. Ya zama wato musulmi a riga, musulmi kawai da suna.
A suna dai kawai.
Eh, amma a aiki an yi salbin, an fitar da shi daga addinin, bai sani ba.
A gane? Yawwa. Saboda kamar misali za mu iya kawo misali wanda zai ce to ai mu dai a ƙasar, a yankin mu dai gaskiya ba haka muke ba.
Na'am. Haka.
Har yanzu muna nan muna riko da musulunci kuma muna alfahari cewa mu musulmi ne sauransu.
Haka.
To amma yanzu ka ɗauki kamar Bosnia Herzegovina.
Herzegovina.
Wata irin sayawa da suka yi har ma da yawa sun gansu har ba sa ma ɗauka musulmi ne. Saboda yanayin canza ɗabi'a da suka yi gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Ka gane? In ba dan wannan yaƙi da suka yi da su da Sirbawa ba, da gaba ɗaya ma ba za mu san ba ko wasu musulmi a wannan Bosnia ɗin. Yanayin shigar su, yanayin da hakansu, yanayin gaba ɗaya sun canza shigar Turai sosai, ba ka taɓa mace, ba ka iya taɓa cewa wannan musulmi ne.
Yadda ka san
Tsaba canza da suka yi. Ko da wannan ƙasashen da suka fitar da ƙasan Rasha, wasu daga cikinsu sai da suka ɓace kwata-kwata.
haka.
Har sallah ta zama wata kamar laifi ne.
Oh, subhanallah.
Ka gani? Kamar musulmin Algor, ko da ke suna ƙoƙarin riƙon musuluncinsu a China. Yanzu har ta kai ga cewa in aka samu Ƙur'ani a hannun musulmin Algor, laifi ne.
Oh, subhanallah.
Laifi ne, kama shi ake a ta dukansa. Karanta Ƙur'ani sai suna yin sa a ɓoye a cikin rami.
La ilaha illallah.
To akan iya kai wata marhala wanda to mun an bar ma wannan yanzu wanda suke cewa su musulmi ne ma wasu wani ayyukan da suke yi na asha gwara ma ba musulmin ba.
Haka. Lallai kam.
Saboda nisa da aka yi da wannan. Sannan kuma wannan sarewa ɗin da jin cewa mu wasu 'yan ƙauye ne, mu wasu ci baya ne, wani mai duka rashin ittila'inmu ne, rashin karanta tarihinmu ne.
Eh, amma ga wata malam, ba ku ganin kamar cewa kamar shi ba da gangan aka ƙirƙiro wa mutane ya zama aka cusa musu su dinga jin kamar kunya abin da shafi asalinsu da tarihinsu?
Asalinsu da tarihinsu da tarihinsu, yes, da gaske ne, haka ne. Na'am.
Saboda na taɓa ji wata ran
Na'am, haka ne. Saboda in ba ka gane yaƙi na farko da ake yaƙan mutum kafin a yaƙe shi da wannan takobi ɗin ko da makami ko da bindiga, kafin a shanye mutum da bindiga ko da makami, akan cinye shi ne ta hannun saƙafa.
na'am. Haka.
Akan cinye shi ne ta hanyar iliminsa da wayewarsa da saninsa.
Da al'adu
In aka riga aka goge masa wannan gado nasa na sani da wannan alaƙa da yake da ita da wannan tarihi nasa, aka sare shi daga to zai ji kamar an tsigo shi daga bishiya ne, ba shi da wani asali, ba shi da wani tarihi, ba shi da wani abu.
na abin da ya gada. Tamkar mutumin da ya tafi bariki ya bar gida. Yawanci an fi samun ɓarna da lalacewa cikin waɗanda suka tafi bariki.
Shi saboda ba wani abu da yake kiyaye shi na baya ko na gado.
Yanzu ya tafi wani waje ya bar iyaye da kakanni inda aka san shi, ya tafi wani waje daban. To yanzu zai iya sheƙe ayarsa saboda yanzu baya ganin cewa wannan babansa ne, wannan wan babansa ne, wannan maƙocinsu ne.
Wannan aƙalla ya ɓoye wa abin da ya riga ya sani ne. Misali yanzu sai ka ɗauko mutum ne daga daji, ba shi da wata madaniya. Madaniya a Hausa ba mu da kalmar madaniya.
Haka.
Ba shi da wata rayuwa wanda take ta gari ne, ta birni, yawa ta zamantakewa 'yan adam da suke yin abubuwa na ƙayata da abin da suke abubuwa na ci gaba.
Ta na'am, ta birni, birnin cewa.
Kawai mutumin da ka ɗauko shi daga daji ne, ba sai mun ba da misali da kowace ƙabila ba.
Haka, haka.
Tun da ka ɗauko shi daga daji, ka shi gari, ka shi birni, ka sa shi ya waye, ka karantar da shi, ka ba shi karatu, ka ba shi ilimi.
Tsilin.
In ka ce mashi ya ambaci asalinsa ya gani, ba zai taɓa yadda ka ambaci wani asali nasa ba. Ba zai ba yadda ka kai shi wannan marhala ɗin ba, wannan magana ɗin ba.
A tsaya
Saboda shi ba shi da wani abu da zai yi. Ya fito kamar dabba ne.
empty zero kawai. Subhanallah.
Ko ba shi da abun alfahari a wannan tarihin nasa. Saboda haka ba zai ma yadda ba ya dinga ma ambaton waye babansa. A ga rashin asali ɗin. Kuma Laraba suna da wani misali da suke cewa duk mutumin da ba shi da tarihi to ba shi da asali.
Subhanallah.
Yawwa. Kuma wanda yake ƙin tarihinsa to maras tarihin ne.
Wato mara tarihi da ma'anar cewa bai da kyakkyawan tarihi kenan ƙila
Ba shi da wani gado, ba shi da wani gadon da za a yi alfahari da shi, ba shi da wani gadon da yake zai ɗaukaka shi.
da zai iya alfahari da shi.
Kamar mun gaya maka, kamar mutumin daji ne, kamar ka ɗauko mutum daga cikin daji ne, baya zaman ta kai irin ta 'yan adam.
Aƙalla ko da ko al'adar Mai kyau ce, kyakkyawa ce, to amma ƙila shi yanzu a ganinsa ba mai kyau ba ne, ko kuma iya ganin cewa idan ya bayyana to za a gan shi a matsayin wani wanda ya ci baya, ko wani koma baya, ko wani abu kamar haka kenan.
Ka gane? Mutane wata ɗabi'a da Allah ya wa ɗan adam, akwai abin da ake kiransa mutunci, mutunta, mutunci.
Haka. Haka.
Akwai abin da ake ce masa ƙima, izza, karama, ko ba haka ba?
Haka.
Wasu daga siffofin da dabbobi ba su da su ne.
Haka ƙwarai. Ƙwarai kuwa, ta keɓanci ɗan adam.
Ɗan adam kawai shi yawa ɗan adam ne aka keɓance shi da wannan siffofin, kuma siffofin ɗaukakakku.
Haka.
Mutum ya cewa iya da izza, ya ji cewa yana da karama, ya da mutunci, ma'ana da karama da mutunci. So in ba shi da tarihi, ina samu mutunci? In ba shi da tarihi, ina samu izza? Kaga abin da nake nufi?
Haka, haka.
To mu koma kan bahasin mu dai.
Haka.
Bayan mun gama muƙaddima akan littafin da shine abin dogaron mu a tarihi, wanda shine marubucinsa shine Sultan Muhammad Bello, mai suna Infaq al-Maisur fi Tarikh Bilad at-Tukurur.
Na'am. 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 Na'am.
Za mu ɗauki nafsin salon da shi Shehu ko kuma Sultan Muhammad Bello ya ɗauka a wannan tsarin littafin nasa, saboda ya fara ba mu haske a kan ƙasar Tukurur.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mun gabatar cewa wannan suna ɗin babu shi a yanzu a wannan ƙasashe ɗin, sai dai akwai shi a Misra, akwai shi a ƙasar Hijaz, a nan Makka da Madina.
Na'am. Haka, haka, haka. Haka. Amma dai yankin da baƙaƙe suke rayuwa kenan.
Amma su yankin wanda su ne Tukurur ɗin, wannan suna ɗin babu shi yanzu.
Haka suke. Na'am.
To sai fara ba da tarihin kan Tukurur. To da mun so na to shine da na so mu tsallake kawai mu bar tun da wannan, ko mu bari masu bincike ne su shige shi, sai mu shiga kan tarihin shehun kai tsaye.
To amma na'am. Na'am. Ya, kafin mu je ga tarihin Shehu, ina tsammanin wannan shimfiɗar za ta zama tana da gayan muhimmanci, musamman ma a algata mana da za ku taimaka ya zamanto ainihin tarihin shigowar musulunci a ainihin ita wannan lardi ɗin, ƙasar Tukurur ɗin.
Ƙasar Tukurur ɗin, bari ma mu dawo da suna ɗin. Eh, mu dawo da suna ɗin ƙasar Tukurur.
Ma mu ce ƙasar Tukurur ɗin wata shi kenan.
Eh, ƙasar Tukurur.
Yauwa, to a ce tarihin shigowar musulunci ƙasar Tukurur. To yaya aka yi ya zamanto musulunci ya shigo wajen a tarihi? Saboda haga shi Usman Dan Fodiyo ya kawo gyara ta hanyar musulunci. To zai kyau ya zamanto duk wani abu da ke da alaƙa da musulunci ɗin, musamman shigowarsa, bunƙasarsa da sauransu, to ya zamanto wado, ya zamanto a fili.
Na. Eh, na gane tambayar ka.
Yauwa, yauwa, irin ci gaban da ya kawo, yauwa, irin tasiri, ahsantum,
Kana so ka ce min misali wanne irin tasiri, aha, wani irin tasiri shi shigowar musulunci yayi a wannan area ɗin, a wannan ɓangare ɗin, wanda ya bar alamu a cikin mu'amala ta mutane, a cikin halayensu, ɗabi'unsu da sauransu.
ahsantum, yauwa, ƙwarai. Ahsantum, yauwa.
Na mana iya da muhimmanci, amma ban so ba sun yi ɗan jadewa ba, amma wannan iltifati naka iya da kyau, tunda shi ma yayi wannan, shi kansa shi ma abin da ya fara yi kenan.
Da kyau. Yauwa, shi ma yayi ko? To yayi.
Ya fara ta'arifin cewa har ma lafazin Tukurur ɗin tukunna ma ya kawo, wanda mun ce i'lam anna hazal ism allazi huwa Tukurur alamun ala al-iqlim al-gharbi.
Aha. Haka.
Wannan wani sunan ɗin alami ne, wani abu ne wanda aka shahara, wannan sunan wannan ɓangare ya shahara da shi, alami ne na wannan ɓangare din.
Haka. Haka.
Ala al-aqlim al-gharbi min al-janub as-sudani, a wannan yanki din na yamma daga kudun Sudan. Sudan mun faɗa cewa ita wannan ƙasashen da suke zamanto ƙasa da arewacin Afirka gaba ɗaya, wanda suke kiranta Maghrib.
Na'am.
Wannan Maghrib ɗin ƙasa da shi na ana kiransa, zai zama an ɗauki kamar an tafi hanyar kudu ne, amma Gharb Afirka ne, tunda sharq
Na'am. Na'am.
gabacin Afirka shine Misra da ƙasar Nuba wanda take yanzu tana cikin Sudan, sai Habasha.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Sai abin da ya can in ka sauka ƙasa da Habasha da Eritrea har ka tafi wajen su inda ake kiransa yanzu wani Djibouti, har su Somali da sauransu, nan dai na ake kiransa Sharq Afirka.
Na'am. Na'am.
To shi ba yana magana Sharq Afirka ba, tunda shi musulunci hijira ta farko ma da musulmi suka fara yi shine zuwa Habasha, wanda ita ce yanzu suke ce mata Eritrea.
Na'am. Na'am.
To wannan Eritrea din ko kuma Habasha dai gaba ɗaya a wancan lokaci din, da ita da ƙasar Nuba, to dai nan ne dai farkon inda musulunci ya fara hijira, ya fara zuwa a duk faɗin duniyar nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba ɓangaren Sham, ba ɓangaren Farisa, wannan ɓangaren shi ne na farko da musulunci ya je masa.
Na'am.
Tunda hijira ta farko da aka yi, wanda annabi Habasha, yawa Habasha ta yanzu.
Habashi kenan, Ethiopia ta, na'am, na'am, na'am.
To wanda shine annabi yanzu da suka rabata suka bata Ethiopia da Eritrea, da ƙasa ɗaya ce gaba ɗaya.
Ethiopia, haka, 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 na'am.
To.
To shine sai nan ne farkon inda musulunci ya fara zuwa. Shine Ja'far at-Tayyar, an san shi, wanda shine dan uwan Ali, Imam Ali alayhi salam, dan Abi Taliba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine ya fara zuwa da wasu ƴan mu'mini haka aka matsa musu a Makka, suka yi hijira suka tafi can.
Na'am.
Shine sarkin Habasha na wancan lokaci din, wanda ke shi a lokacin na Kirista ne.
Kirista. Na'am.
So shine
Hijirar farko kenan kafin a yi ta Madina ko?
kafin ma a yi ta Madina, ta farko a Makka.
Na'am. Na'am.
Shine su je can ya tarbe su, kafin mushrikan Makka suka zo za su maida su, su ce suna faɗin abu mummuna akan ita Sayyida Maryam salamullah alaiha da shauransu dai, sai wannan kissar da aka sani a tarihi.
Na'am.
To shine da ya ji suka kanta masa Qur'ani, ya ji Qur'ani, sai ya ce to wannan Qur'ani naku ba shi da bambanci da namu littafi din.
Ya ji saƙo na musamman.
Ya sako na musamman. Ya ce to ni kuna ƙasan kariya ta, ku zauna, ba wanda zai ci muku wani abu. Ka gane? Da ya kanta musu Qur'ani sai to wannan shine farkon zuwan musulunci wannan ida din. Sai dai a littattafan da muke da su shauransu ba mu san me yasa ba su kuma wa'annan ba su baza musulunci ba abin da ya yi yamma da su.
Na'am. Aha.
Yamma da su me dalili ba mu sani ba.
Wato nan ya jima.
Shi ne furin wuri na farko, amma dai bai bazu yayi yamma daga nan ba.
Ya musamman matan da aka ce gashi an yi hijira kafin manzon Allah ya hijira zuwa Madina, kaga ai tabbacin jimawarsa kenan.
Yawa. Shi ne wuri na farko na hijira tun shekarun farko farko na da'awar musulunci.
Na'am.
Ka gane? To sai kuma musulunci, ka duba wani ikon Allah, sai ya tafi daga can yamma din ya shigo har ƙasar Darfur.
Haka.
Musulunci ya zo Sudan ne ba daga gabas ya tafi ba, daga yamma ya zo.
Na'am.
Wata irin ɗabi'a. To amma wannan ya kamata mu faɗe shi a kamar zagaye ta baya sannan kuma ya dawo haka, ba ma wata ɗin ya shiga ta gaba ba.
Ikon Allah. Kamar wani zagaye kenan yayi.
To da yake dama ba maganar Fathu Muhajir, to za mu karanta yadda shi, amma kuma ba zan karanta shi tariyan tariyan ba, za mu ɗan yi shi a taƙaice ne haka.
To.
Da ya fara magana akan wannan ƙasar Tukurur ɗin,
Na'am.
yake cewa wannan suna ɗin alami ne ga wannan area ɗin, ga wannan ɓangare ɗin. Wa hadha ismu sha'i'un fil haramain, wannan ismin ne daga faɗa a can Hijaz, a Makka da Madina shahararru ne, a kuma Misra, kuma har Habasha ma wannan suna ɗin ma. Amma kuma mun darasin fi mahalli mun karanta wannan. Baya a mutanen ahalin wurin zuba san da wannan suna ɗin ba.
Na'am.
Amma suna jin su ta wajen alhazai da suka je haji suka dawo, ko kuma da suka je karatu Misra suka dawo, suna jin wannan suna da wajen su.
Haka. Haka. Na'am.
Sai ka cewa wa ra'aitu li majdaddin fil qamus. Haka ya karanta ma wani littafi, ya da shi ya marja'i, da shi ma ya karanta yake koma masa, shi kansa Sultan Muhammad Bello radwanullah alaihi. Sai ka ce an wa ra'aitu li majdaddin fil qamus annahu balad bil maghrib. Wannan ƙasar Tukurur din wata ƙasa ce a Maghrib, kenan a yammacin Afirka. Wa ra'aitu li ba'dihim, sai kace kuma na ga ga wajen wasu littafai din, amma sai bai ambaci sunan littafin ba, wasu littafai bai ambaci masu su ba.
Haka. Na'am.
Annahu abbara an, sai yake faɗin cewa abin da muke nufi da ƙasar Tukurur, sai ce kaza, sai ya faɗi sunan wurin da ke nufi, sai yake cewa Kano wa Kashina, Kashina suke a Larabci babu Katsina, amma Katsina ce.
Oho, wato Katsina kenan.
Yawa, Kano da Katsina wa ma walahuma, da abin da ke kewaye da su na garuruka, bi biladis Sudan, a wannan ƙasar Sudan ɗin. Ƙasar baƙi, ƙasar Ƙasar yawa Sudan, ƙasar baƙi, yawa ƙasar baƙi ita ma kuma ta wannan ta yammaci, yawa ta da kalmar Sud, Ibn Sudan, ba akwai riwaya da take cewa Banu Sudan, yawa kamar haka ne, Banu Sudan, a 'yan Sudan, a 'yan wannan wurin nan.
Ƙasar baƙaƙe, in an ce Sudan da ma'anar yawa daga kalmar Sud. Baƙi. Na'am. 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 Na'am.
Wa abbara kuma wani littafin wasu dama ya ce wani littafin kuma sai ya ce sunan wani shine sunansa Tumbuktu ne.
Haka.
Wannan Tumbuktu shahararriya wanda take yanzu a wancan ɓangare ɗin, Mali.
Na'am, ta Mali.
Tumbuktu wa ma walaha. Ya ce a abin da ke nufin Tukuru shi Tumbuktu da abin da ke kewaye da ita.
Na'am. Eh, Mali a yanzu.
Walaha bi bilad Tukurur wallahu a'lam. To haka dai wasu na ga sun rubuta. Haka shi ne akwai inda ya kalla ya yi dala ya gani.
Na'am.
Wa qala Ibn Khaldun, shi da kansa fa yake rawaitowa daga Ibn Khaldun, har ya karanta littafin Ibn Khaldun kenan. Ya karanta littafin Ibn Khaldun. Sai ke cewa wa qala Ibn Khaldun fi at-tarikh al-kabir, littafin sa mai suna at-tarikh al-kabir. Lahu haythu takallama fi akhbar muluki Sudan, yayi magana akan sarakunan Sudan, wato mutanen Afirka kenan, sarakunan Afirka. Al-mujawirin lil Maghrib, wanda suke kusa da Maghrib, wanda suke kusa da Morocco kenan ta yanzu.
Za ka iya cewa kamar ko su Mauritania ko kuma su Mali da sauransu wanda suke dai a yanzu wannan wurin, ko kuma Ghana ta da, tunda Mali daga baya ta karɓi mulki, Ghana ta farko ko kuma Mali ta baya, wanda yanzu wannan iyakan sun shiga juna.
Mm. Haka. Mm. Na'am. Na'am.
Yanzu wanda aka yanke, Faransa ta yanke ta wannan, ba wasu ne Mali a da ba, kuma Ghana da aka yanke yanzu ba ita ce Ghana a da ba.
Mm. Na'am. Na'am. Ta fi haka bunƙasa.
Yawa, ita ce imperatoriya ta farko wanda take da sarauta, wanda sarautar suke mulkin ko'ina, suke da iyaka, suke da 'yan sanda da sauransu.
Na'am. Na'am.
Sai ka ce min shu'ubi Sudan sab'atu aqalim. Sai shi kuma ya ambaci cewa suna da wasu zone zone ne guda bakwai. Suna da wata aqlim, aqlim, aqlim kamar zone a Hausa yanzu ce zone.
Yankuna ko?
Yawa, yankuna manya-manya guda bakwai ko kuma lardi guda bakwai suke da shi.
Mm. Mm. Na'am.
A aqalim juzu tajirata ne, amma wasu daga cikinsu 'yan kasuwa ne.
Da kyau.
Yawa, suna da sifili kaiwa da kawowa akan kasuwanci, 'yan kasuwa ne.
Na'am. Na'am.
Wannan zai ba mu wani haske. Shi ɗan kasuwa dole zai yi tafiya, dole zai je wani wuri ya ɗauko wasu abubuwa da babu su a wannan ɓangare nashi na kayan kasuwa.
Zai kai zai kawo. Mm.
Yawa, to wannan kaiwa da kawowa ɗin tabbas zai samu ittisali da saduwa da wata sakafa ɗin.
Eh, haka ne. Haka ne.
Na gane? A wasu littattafai na kanta ce 'yan Kano ne masu wannan, su ne masu yawan sifili na kasuwanci, kamar wato Qurayshawa kenan a da, rihlatu shita'i wa sayf, da suke tafiya daga Yaman zuwa Sham.
Mhm. Mhm. Ta Kaga har yanzu Kanawa ba su bar tafiye-tafiyen nan ba saboda neman kuɗi.
To sun dai iƙirarin cewa su ne. Wa yalihim al-Kano, wace kuma bayan su, bayan wa'annan 'yan masu yanki guda bakwai ɗin nan, wanda su ne ƙasar Hausa kenan, Hausa bakwai banza bakwai, wace bayan wa'annan bayar da su wanda suke yalihim, wanda suke biyo bayan su kai tsaye, su ne Kano, wato ƙasar Borno.
Mhm. Mm. Haka. Na'am. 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 Na'am.
Za mu zo magana akan ƙasar Borno.
To, ya kamata mu yi magana wato sosai mai faɗi akan Borno nan saboda irin yadda take a tarihi.
Za mu zo duka ya bibiyo ta ɗaiɗaiɗaiɗai ne ai.
To, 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 to yayi, yayi.
Ya ce wa yalihim a Kano, bayan Kano kuma wa yalihim min gharbihim, wato yammaci da Kano, kamar za ka iya cewa ƙasar Biu da ko kuma Kwara ko kuma dai wannan yankin da abin da za ka yi baya da kusan kusa da Kamarun dai haka, abin da ya ƙasa har abin da zai kudu, ƙasar Najeriya ta yanzu kenan.
Mm. Na'am. Na'am.
Sai yake cewa gharbihum al-kuku, wata ƙasashe ana ce musu kuku. Ka gane?
Na'am.
Bayan wannan kuku din, wa ba'duhum at-tukurur, bayan wa'annan kuku din ne za a samu tukurur.
Aha. Na'am.
Saga ya tafi can sama su bayan Sokoto kenan, abin da ya sama haka.
Mm. Na'am.
Kaga sai ce to can ne, san kuma nan ne ake samun tukurur.
Na'am.
Walakin alqasdu tarihu hadha alqutr, amma dai ni abin da nake tsammani, abin da ake nufi shine tarihin duk wannan area din, duk wannan lardi din, duk wannan yanki din gaba ɗayansa, kulluhu gaba ɗayansa, min balad, duk wannan wanda aka ambata din kenan baya gaba ɗayan su ne duka su tukurur.
Mm. Mm.
Ba wannan ne tukurur ba, wancan ba tukurur ba, dukkan su tukurur, duk sukan shiga cikin ƙasan tukurur. Duk da ma ƙasashe ne daban-daban wanda suke mallaka su, ƙabilu daban-daban wanda suke mulki a wurin daban-daban, amma duk suna ƙasan tukurur.
Na'am. Mm.
Sai ce yake ce alqutru kulluhu, ya ce gaba ɗaya wannan ɓangaren ne.
Na'am.
Daga ina, Malam Sultan? Sai yake ce min baladi For, tun da ƙasar mutanen For, Darfur ta yanzu kenan.
Mm. Darfur kenan. Wacce take cikin Sudan.
Su ne Forawa, su ne For.
Na'am.
For kabilar wannan ɓangaren, asalin kabilar take wannan.
Na'am.
Ko da ke ba ita kaɗai ce ba, akwai kabilu da yawan tare suke tare da su.
Na'am. Na'am.
Akwai For, akwai Masalit, akwai Zagawa, ga su nan da yawan gaske suna nan.
Na'am.
A gane? Akwai Bargu, akwai waye, ga su nan da yawan gaske.
Na'am.
Sai ka ce min baladi For ila baladi Fut, tun daga nan ƙasar For har ƙasar Futa, Futa Jallo.
Mm. Na'am. Na'am.
Duk wannan area ita ce ƙasar Tukurur, duk Tukurur ne wannan ƙasar.
Duk Tukurur. Na'am.
Ka gane? Wa ma wara'aha, har ma abin da yake baya da Futa din gaba ɗaya sama kenan, da abin da zai can gurin.
Na'am. Mm. Na'am.
Wa ma walaha, da abin da ke da bayan su da kuma abin da ke kewaye da su, duk wannan ƙasar Tukurur ne.
Na'am. Na'am.
Kama marra bi hasabil almakinna, wanda shine abin da muka iya yin, to irin kamar irin muka iya hasar ɗinsa, wanda muka iya dai muka bincike a kansa, muke da sani a kansa.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce cewa, yake cewa wannan abin da muka iya kenan muka samu daga cikin tarihi wanda muka karanta, ya nufin daga abin da ya samu karanta a rubuce kenan.
Na'am. Na'am.
Iz qad qaddamna, ya ce saboda matsalar menene, ce mun na riga na gabatar na faɗa cewa illar da muke da ta a wannan wurin shine anna tasjil at-tawarikh fi hadhihi al-bilad mahjuran.
Haka.
Wannan ƙasashe ɗin me yasa ba mu samu wadataccen tarihi ba, wadataccen labari a kansu ba? Saboda ba sa rubutu. Ba sa rubuta abin da suke.
Matsalar dai da muka ta maimaita wannan.
Ita ce muke ta maimaita a baya. Saboda rashin wannan rubutu ɗin shi sa muka rasa tarihin wannan ɓangaren. Musamman me tarihin su da ke daidai ba.
Subhanallah.
Me ke faruwa ba, me aka yi ba mu sani ba. Ana ya nufi ala wajhi diqqa, amma ala wajhi kulli muna da zai sani wannan shine.
Sai dai kawai tarihi na naƙaltowa ko na baki.
Shine na baki shafawi.
A ce an wane ya yi kaza, an ce kaza lokaci kaza, an yi kaza, an yi yaƙi kaza, an yi waye iri kaza, an yi sulhu iri kaza.
An ce kaza wane ya mulki a waje kaza, mulkin su wane ne a kaza sauransu. Shine. Sai ka cewa mahjuran aslan haza wa qad qala al-Hasan al-Yusi, ya sake rawaitowa daga wani mu'arrikh din, wani mai rubuta tarihi din, Hasan al-Yusi.
Na'am. To.
Yani shine al-Yusi Abu Ali al-Hasan bin Mas'ud bin Muhammad bin Ali bin Yusuf.
Na'am. Na'am.
An efe shi ne a shekarar 1040.
Na'am.
To 1040 in ji Hausa da yake faɗa min kai 1040.
To shi kenan.
Okay?
Na'am.
Hijiriya.
Na'am.
Wanda ita ce wanda take daidai da alif ɗaya, wato 1631 miladiya.
Na'am. To shi kenan. Insha Allah idan mun dawo daga hutun rabin lokaci sai mu ji me aka rawaito daga gare shi din.
Na'am sosai.
Insha Allah. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance tare da mu. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, insha Allah muna muku barka da warhaka, barka mu dawowa da tare a cikin wannan lokaci mai albarka. To insha Allah, kamar yadda muka alkawarta muku cewa za mu ɗora daga inda muka tsaya, to yanzu muna tare da Sheikh Ammar zai ɗora mana daga inda ya tsaya. Insha Allah gata malam sai mu ci gaba ko?
Insha Allah. Faɗin marji'ai ɗin muna fatan masu bibiyar mu a wannan shiri ɗin.
Na'am.
Insha Allah in abin in shirin ya insha Allah ya musu.
Insha Allah.
Muna fatan a dinga rubuta wannan marji'ai ɗin.
Wato reference, wato masadir, wato ainihin tushen inda aka samo waɗannan.
Yawwa, masadar ɗin nan. Aka samu inda shi kansa Sultan Muhammad Bello ya ɗauko ya naƙalto wasu abubuwa ɗin, iya da kyau mutane wannan masadar ɗin a sake binciken su, a sake nemo su.
Na'am. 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 Na'am, na'am. Kamar primary source kenan na tushe.
Yawwa, a sake samu wannan masadar ɗin. Saboda tushe ne wanda shi kansa Sultan a lokacin, saboda ina da hadafi a wannan.
Na'am.
Ka duba ga a wannan lokaci ɗin ita daula ta Shehu suna da littattafai masu daman gaske, maraji'ai da daman gaske, wanda iya da wahala a yanzu zamaninmu na yanzu mutum ya mallake su.
Na'am. Haka. Wato marajai da ma'anar masadir, da ma'anar reference.
Da ma'anar masadar, marja ma'anar masdar,
Wato gun da za a koma domin neman.
da littafin da za a koma a ɗauko abin da aka ɗauko daga cikinsa.
Na'am, na'am, ahsant.
Na fi son sai koma da larabci ɗin saboda mu dawo dai da wannan sakafa ɗin.
Na'am. Ya yi daidai.
Littafin shi wannan Hassan Yusi ɗin sunan shi al-muhadarat.
Na'am.
Shi kuma wannan Yusi ɗin ya ce wata ƙabila ce ta mutanen Barbar, wato Barbar da suke a nan Algeria ta yanzu da Tunisia ta yanzu.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma shi daga kudancin Madina Fas, sanannen Fas yanzu a Maghrib sanannen gari ne Fas.
Na'am.
Gari ne kuma na malamai ilimi. Shi ne kace ya rasu a shekarar 1102 na Hijiriya, wanda yake daidai da 1691 na miladiya.
Na'am. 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 Na'am.
Yake cewa kana shekhu mashayikhina Abu Abdullahi Muhammad bin al-Arabi bin Abi al-Muhasin Yusuf al-Fasi min da'bihi annahu mata laqiya insana yas'al. Wannan mun kanta shi a shiri da ya wuce akan cewa ɗabi'a suna in sun gamu da mutum ko yana ɗariƙa a wurinsu ko sun bashi ɗariƙa, suka rubuta tarihin da suka bashi a lokaci da wuri da yamma ne da safe ne suka rubuta wannan. Yanda yake cewa to wani yamma da na zo kuma ƙasar kudun Sudan ba sa wannan.
Haka.
To sai mu fita daga nan wurin mu shiga ainihin Ƙasar Hausa.
Yauwa, haka ba Turawa ne suka kawo wannan sakafar al'adar yauwa, yauwa tun ana da shi kenan tun asali.
Sakafar rubuta yawa ba. Tarihin musulunci ne.
Yauwa, yauwa, yauwa.
Wannan magana da muke ba ta wuce 250 ba. Musulunci ko yanzu akalla yana da 1400.
Saboda wasu mutanen mu sun ɗauka cewa kamar Bature ya kawo mutane rubutu da karatu da yawa wannan mutane akwai masu ƙauyen wannan ƙauyancin.
Ba. Saboda dai an killace kan ne daga sakafar kan shine kawai baka sani ba. Iyayenka nan kusan nan kusan nan rubuta suke yi.
Mm. Ka gani?
Yanzu a gidajen malamai da muke da su manya ba da kundi.
Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wannan kundi din ba a gadar da shi.
Sosai. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Muna da shi.
Ƙwarai da gaske.
Duk ilimin kakanka ko kuma ilimin baban kakanka, duk wani lakaninsa da ya sani, duk wani waye da ya sani, yakan yi rubuta shi ya sabta ɗinsa, ya rikodin ɗinsa a nan, ko ba haka ne ba?
Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai. Sosai kuwa. Mm.
Sai wannan kundi a ɗiga gadansa a gida.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Iyaye da kakanni.
Littattafan kaka da sauransu ba gadansa ake ba?
Ƙwarai kuwa.
Ƙur'anin da ya rubuta ba gadan ba zai ce ana zaka faɗi wannan.
Sosai, sosai, sosai kuwa. Wannan sun gada sun tafi sun bar wa wa'annan, wa'annan sun gada sun bar su haka nan.
Lalacewa ce kawai ta yanzu dai kawai ta kawo wannan babu shi.
Ka subhanallah.
Sai mu tafi inda yake cewa da ya gama wannan abin takaicin nasa da sauransu, sai ya zo akan wa awwal hazihi albilad min jihat al-mashriq ala ta'birihim baladu For.
Kuma ina tsammanin mm,
Yace zan fara daga farkon iyaka, kan iyakan wannan Tukurur din, wanda ke gari na farko wanda ke kan iyaka, wanda daga shine iyakar Tukurur za ta fara, shine ƙasar For.
mm, na'am.
Sai yake tafiya wa yaliha min jihat al-maghrib baladu Waddai.
Mm,
Yace to daga nan in kai yamma kuma, bayan ka gama For, za ka samu ƙasar Waddai.
mm,
Waddai ko wasu kabilar a Chadi, Chadi ta yanzu da muke da ita.
mm,
Waddai a nan take a nan ɓangaren bayan ka baro For kenan.
na'am.
Ba na son ambaci sunayen da suke a yanzu saboda wancan lokacin ba dole ya zamanto iyakar kamar haka take a yanzu ba.
Eh, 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 eh. Na'am, na'am.
Kana barin ƙasar For, wanda zaka fara samu su ne Waddai. Kuma wa'annan Waddai din asalin su Laraba ne.
Mm,
Laraba ne, amma sun sirke da mutanen Afirka, sun aure, sun samu aurata tsakanin su, saboda zaka samu sun kalan su ta canza, sun zama gashi dai kamar sun kaɗa ruwa haka, ba jajaye ba ne ba sosai kamar yadda aka san Laraba din ba.
na'am, na'am.
Waddai wa baladu Bagaram. Bagaram daga nan ƙasar Borno za ta fara. Bagaram bare bari ne.
Aha. Na'am,
Wato kana gama ƙasar Waddai, wannan Laraban Caji din, zaka shiga Bagaram ne.
na'am.
Bagaram ko ita ce ma ainihin sarauta ta da ta bare bare ta Borno.
Mm, da kyau.
To za mu zo kanta. Sai ya fara wa amma baladu For fa baladun wasi'un kaza, sai ya fara kwatanta geography na ita ƙasar kowace ƙasa. Sai ya fara cewa tana da kaza, tana da in yashi ne, in duwatsu ne ɗabi'arta, in ma menene ɗabi'arta, sai kama magana akan ɗabi'arta.
Na'am,
Ala kulli halin shine zan bar wannan ɗin taho cikin inda yake cewa, inda shi kansa yayi magana, sai ya zo a nan suna cewa a ta'arifin ne yanzu cewa wannan wurin a iyakar wannan area ta Tukurur ɗin, hey tashmal bilad Sudan al-gharbi, takan ɗauki duk biladin duk ƙasar Sudan, wato duk Afirka ta yamma.
na'am. Mm, na'am.
Allazi yahtawi ala hawd nahar Senegal,
Mm,
wannan area da wannan kogin na Senegal yake tafiya a cikinsa, wa nahar Gambia, da kuma kogin Gambia, ka gane, wal majra al-a'la li nahar Volta, da inda ainihin kogin Volta yake fitowa da can sama wa har zuwa wannan kogin Neja, har zuwa kogin Neja tun daga sama za ka sauka har ka gama da Neja wanda take yanzu da sananniyar kogin Neja na yanzu da sananniyar ɗin nan, wanda ke zuwa haɗu da na Kwara su tafi su yi Port Harcourt.
na'am, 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 na'am. Mm, River Niger. To, na'am, na'am. Eh, na'am. River Niger. Na'am. Mm,
Ce daga duk wannan area daga nan kogin in ka bi shi, in ka hau kai sama ka zo har ƙasar yammacin Sudan ta yanzu For, wannan ita ce ƙasar Tukur a yanzu.
haka. Mm,
In za mu ce za mu ba da misali mafi kusa da ita kenan.
na'am,
To wannan ba shine muhimmi ba. Muhimmi shine yadda ka faɗa shigowar musulunci.
na'am. Ahsan.
Sai yake cewa mun san cewa madaniya da wato gari da wayewa da ɗan garanta da sauransu akan yi ta a bakin koguna ne.
'Yan garanta. Mm, mm. Ko birna cewa. Mm, na'am,
Wato hadara, abin da ke nufi hadara shine wannan ci gaban da adam suke yin sa in sun zauna a muhalli, wannan birni da suke haɗawa da ake kiransa birni ɗin.
na'am. Ya samu bunƙasa. Na'am, na'am.
Wannan birane ɗin akan same su a bakin kogi ne yawanci. Bakin koguna ake gina wannan birni ɗin.
Na'am.
In ka lura su Fir'aunawa sun gina a harama ɗin, sun gina wannan ci gaban nasu a bakin ruwan Nil ne.
Na'am. Mm.
To yawanci duk inda za ka samu kogi, to insha Allah za ka samu an gina wani babban gari wanda yake da tarihi, wanda yake da gini, wanda yake da ƙayatarwa, wanda yake da abin da kiransa madaniya.
Na'am. Na'am.
Zan ci gaba da kiransa madaniya ɗin, wannan wayewa ɗin da sauransu.
Da kyau. Mm. Na'am, birnanci.
Sai to akan same su dama a bakin ruwa ne. To mun ce in muka ɗauki Sudan ta yanzu, wanda take ɗaukan wannan ɓangare da ake kiransa savana a yau, ake kiransa savana ta Sudan, da mutanen da suke rayuwa a wannan savana ɗin, ana cewa Fulani ma ka'abar su, ka'abar da suke yawo a cikinta ita ce savana.
Na'am. Na'am. Mm.
Tunda ita savana ce wata area ce za ka ɗauke ta tun daga yammacin Sudan ka tafi har ka gama kusan Mauritania can sama, sannan ka zagayo ka dawo ka shigo ta kusa da Niger, ka tafi ka sake sauka ka tafi har Sudan.
Eh. Na'am.
Wannan area ita ce ka'abar da suke yawo, saboda suna gudun damana tana, suna bin ciyayi daga can. Duk inda damana ta same su sai su ƙara gaba, inda damana ta same su ƙara gaba.
Mm.
Lokacin da za su zagayo da shanunsu kuma, to damana a can ta ƙare ko kuma ta fara.
Na'am.
Damana ta fara a can, ƙudaje sun fara damun su wanda suke cutar da shanunsu, sai su sake ɗaukowa hanyar hijira.
Na'am.
Yadda da ya ga fulanin Bororo na yanzu, wannan zagayen da suke yi, saboda in suka yi arewa da yawa za su gamu da sahara ne.
Eh.
Wannan mutane kamata su tana shi, su riƙe shi, za su gamu da sahara.
Haka. Mm. Saboda haka ba su isa can, za su mutu.
Sahara kuma shanunsu za su mutu.
Haka.
A gane? In kuma suka kutsa suka yi kudu da yawa, za su samu wurin ne mai yawan danshi, mai yawan ruwan sama, mai ciyayi kullum kore.
Mm. To nan ma kuma
Nan ma kuma dabba su zawayi zai kashe ta.
saboda haka dole su samu waje madaidaici.
Madaidaici wanda yake da ciyayi kuma ba shi da duhun bishiyoyi, ba daji ne mai duhu ba, wuri ne wanda za ka gani sara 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 haka.
Mhm. Na'am.
Savana ita ai abin da aka santa da shi, ciyayi da kuma 'yan itace wanda shara shara haka, ba wanda suka yi duhu ba kamar Yankari ba.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To shi yasa suke wannan area, ita ce area yawon Fulani da kiwonsu.
Mm.
Ita ce ƙasar da ta yi daidai da dabbobinsu, su kuma suna bin wannan dabbobin suna kiwon kayansu.
Na'am. Na'am.
To sai ka ce wannan wurin savana din shine yanzu. To ala kulli halin yake cewa daula da aka yi, hadara da aka fara yi, wanda ita an santa da sunan daula a wannan wurin, wanda suke fitattu a wannan daular wannan wurin su ne mamlakan Mali.
Na'am.
Mali ita ce daula babba sosai, mulki wanda aka yi mulki mai zaman kansa mai tsari shine Mali.
Mm. Na'am. Na'am.
Mali aka fara yi. Sannan daga bayan Mali sai aka yi Sangai,
Na'am.
wannan ƙasar buzaye.
Bayan kaucewar babbar daular Malin kenan.
Bayan Mali ta ƙare, to ita kafin Mali ma ana cewa Ghana tukunna.
Mm.
Ghana ita ta fara ginuwa, ita ce farkon madaniya.
Na'am. Na'am.
Yawwa, da ta gama kusan shekara 100 ne ko da wani abu da ta gama shine sai Mali ta karɓa. To Mali ta fi juma, ta fi dawama akan mulki, kuma musulunci ya ratsa ta tun da wuri.
Na'am. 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 Mhm.
Shine ma yawancin har kakannin shi Shehu Usman Dan Hudu din sun fito daga Mali ne.
Na'am.
Shi Musa Jakolo din asalinsa daga Mali ya fito.
Na'am.
Ka gane su ma Wangara da ake ce sun zo nan Kano, sun samu sarkin Kano har sun shiga shi ya shiga kakar musulunci daga hannunsu, sun masa nasiha ya zama da musulunci shine addinin ƙasa, ya zama da shi har gina masallaci, gina makarantu da sauransu.
Mm.
Su ma wannan Wangara din ai daga nan suke, daga Mali din suke.
Na'am.
So da haka garin da ya yi ihtimami da musulunci da kuma yaɗa musulunci da yaɗa sakafa ta musulunci su ne yawa ci gabatar da shi, su ne mutanen Mali kenan.
Na'am. Ci gabantar da shi. Mm. Na'am.
Shi ne ke cewa sun yi ƙoƙari a wajen wannan, su ne kuma suka kawo shi har ƙasar Hausa.
Wannan kuma kar masu kallo su ɗauka yana da manafati kamar ya kore batun cewa an haifi Shehu a cikin ƙasar Nijar ta yanzu. Saboda ƙasar Hausa yauwa duka bayan su Turawa ne.
Ƙasar Hausa ake cewa a wancan lokacin. Wannan maganar Niger da Nigeria wannan bayan zuwan Bature ne.
Yauwa ya kamata.
Wannan ma lissafin sa mu yanzu, ma lissafin sa wannan.
Yauwa.
A gane?
Mm.
Saboda wani abu da su da suka ce nan ne kaza nan kaza nan wannan ba kabilu, kabila ɗaya ce Hausawan su ne, Fulani su ne, ba wani shirita ne kawai.
Yauwa suka sassara mutane, suka yayyanka mutane haka da sau, suka yayyanka lardi haka. Ahsant.
Sai ke cewa ta riga su, na'am, Ghana ta riga su yaɗa musulunci a wannan area din. To amma kuma za mu yi ta'arifin kowace ƙasa da ya gurgudun masadir da muka samu da shigowar musulunci da sakafar musulunci a wannan area din. Ha gane ko? Sai ka ce haka kamar Ghana.
Na'am. Na'am.
Ana cewa shi musulunci ya shigo Ghana ne yadda shi Ibn Khaldun fi Subhil A'sha, a littafi mai suna Subhil A'sha, yake cewa inna ahla Ghana aslamu awwal al-fath al-islami.
Mm. Mm.
Mutanen Ghana sun shiga musulunci tun farkon musulunci, fathi na musulunci, tun wato rundunar musulmi da suka zo da sunan fathu suka zo Misra. To tun daga wannan lokacin suka tura wasu suka tafi gaba, tun daga wannan lokacin Ghana ta shiga musulunci.
Na'am.
Haka tun karni na farko na musulunci, karni na farko farko fan musulmi suka zo wannan wurin suka yi gaba, suka ita Ghana ta shiga musulunci.
Na'am. Na'am.
Sai ma suka ce bal aslama malikuha as-sunanki Tolotana Abu Bolotana.
Mm.
A larabci aka suke rubuta sunan, to ba sani ba a lafazin su mutanen yanzu ya suke ambatansa ba.
Haka. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma suka ce sarkin su na farko wanda shiga musulunci shine Sunanki.
Mm.
Sunanki shi fara shiga musulunci, kuma shi Ibn Takalana ne. Hawali sanata 222 hijiriya, shekarar 222 ta hijira ya shiga musulunci wannan sarki din. Ka gani a karni na uku kenan, shiga karni na uku, a karni na farko ne, tun da karni a karni na biyu zan zai na uku kenan, tun 200, aiwa 200 ta wuce, tun da hadda 22 a karni na uku.
Shi na Ghana kenan. Tun 200 ta wuce. Na'am. Ƙarni na uku kenan.
Yawwa, miladiya suke ce shine 837 miladiya. Kuma wa haraba jaisuhul wasaniyin, sai ma ya tara runduna har ma ya yaƙi masu addinin gargajiya wasaniyin, ya yaƙe su.
Mm.
A gani?
Haka.
Sai daga cewa to kuma a daidai shekarar 469, wanda take 1000 miladiya kenan, wanda take 1076, a nan ne sarkin Ghana ya musulunta mai suna Tankamin.
Mm.
Tankamin a lokacin nan shi ya musulunta, haka da ya zo a cikin wannan littafi din.
Na'am.
Wanda shi kuma wanda ya buɗe wannan wurin, wanda ya je kai musulunci wannan wurin, ana ce masa Amiral Murabitin ne.
Mm.
Yawwa, su kuma daular Murabitin da aka yi ta a nan a Morocco, a nan Maghrib kenan.
Na'am.
Wanda shi amir ɗin ta ana ce masa Abubakar bin Umar Al-Maltuni, da ɗansa wa ibnuhu Al-Amir Yahya, da sunan ɗansa Yahya, su ne suka je suka yi fatihin wannan wurin, su suka yaƙi wannan wurin da sunan musulunci, suka yi fatihin ɗinsa.
Na'am.
Shi ne sarkin Ghana wannan lokacin mai suna Tankamin ɗin da ya musulunta.
Na'am.
Kuma su ne suka buɗe ainihin ita asima ta Ghana,
Wato headquarter.
headquarter ta Ghana, su suka buɗe ta.
Na'am.
Sai shine asbahat mamlakat Ghana dawla islamiyya hukumatan wa sha'ban, da gwamnati da mutanen gari gaba ɗaya suka zama musulmi.
To har mutane.
Kuma shahararrun ƙabilu da suke a cikin wannan ta wannan Ghana ɗin,
Mm.
akwai kamar su Mandinga, ƙaba'ilin Mandinga, akwai Serer, ga sanan dai, akwai Fulani wanda su ne su ma sananne ne, su ma akwai su a wannan lokacin.
Mm.
Bayan wannan ɗin, ya ce a tsufa ba muna magana wanda farko musulunci ya fara shiga su.
Na'am.
In muka ambaci wa'annan biyu ɗin, muka ambaci Ghana, muka zo muka ambaci Mali, to wanda za ta biyo bayan ita ce Kano, ƙasar Borno.
Mm. Yankin Borno, yankin Borno kenan.
Ƙasar Borno. Ka duba wani ikon Allah, sama ƙarshen can yamma, nan kuma gabas.
Mm. Amma shigar musuluncin, sanin musulunci ne ko kuma karɓar musulunci ne saboda kamar
Kaga a sanin musulunci ne, ittisalin su na farko da musulunci.
aha. Su
Wa'ancan haga ai su mutanen Ghana gaba ɗaya ma sarkin ya musulunta, kuma mutanen garin ma sun musu har ma sun tare rundunar su ma har suna yakan wanda suke irin bautar gargajiya ɗin nan haka, wanda suke bauta gumaka.
na'am.
To na a nan gurin ana shigan Borno farkon saninta alakarta da sanin musulunci. Tun na ce musulunci shiga wani wurin da ba shiga ya da yaƙi ba,
Na'am. Haka.
wanzuwa ya ta hanyoyi daban-daban, wanda suka musulunta daga wurin suka zo suka wada musulunci, ko kuma 'yan kasuwa da aka ce suka zo suka haɗu da mutanen wurin suka gan suka musulunci a wurin su, ko kuma 'yan kasuwan su wannan ƙasashen suka je wata ƙasashen suka je kasuwanci can suka ga suka asarantu suka dawo.
Na'am. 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 Suka tasirantu. Haka.
To haka ne musulunci ya yaɗu a wannan wurin ta hanyar Lumana ba ta hanyar yaƙi ko ta hanyar wani abu ba.
Na'am. Mu'amala da kyakkyawan ɗabi'u.
Mu'amala da kyakkyawan ɗabi'u da shauransu. Sai yake cewa to ita wannan Borno, bilad Kano Borno fi sharq ila hatta al-muhit al-atlasi fi al-gharb, kamar irin su qaba'ilin Sangai da Mandinga da sauransu akhiri.
Na'am. Kenan gata malam, kamar yankin Borno ya riga sanin musulunci ko kuma karɓar musulunci fiye da kamar yankin ƙasar Hausa a yanzu inda Hausawa suke a yanzu.
Na ko na'am, ko kuma ko tunda su tun farko, tun karnin farko ma, yani tun karni na uku za mu iya cewa kenan, tun karni na uku, tunda an ce 222, tun da bayan Ghana kawai sai su
Tun cikin ƙarni na uku kenan su
tun cikin karni na uku suka san musulunci akalla, ko da bai zama shine addini rasmi na gaba ɗaya ƙasa ba, to amma sun san shi a wannan lokaci ɗin.
na gaba ɗaya ba.
Shine sai kawo kamar su ya kawo Mali,
Na'am.
yake cewa za mu iya cewa kamar bayan Mali za mu iya kawo, to ni ba zan kawo magana ma da cikin Mali akwai su irin lokacin shi Mansa Musa da shauransu wanda suka shiga musulunci. To wanda ya fi damun mu a Sangai, ita ƙasar da take ta wannan buzayen take kusa da mu, ita ma haga sun shiga musulunci. To ita ma dai mu batta mu shiga Borno din tukunna, tunda ita yanzu ita tafi
Na'am. Na'am. Kamar kusa da
ita ke da iyaka da ƙasar Hausa kai tsaye.
haka.
Muna so mu ga yaushe musulunci ya shiga wannan, tunda musulunci wa'annan mun san Wangara, mun san Fulani, mun san waye sun zo sun shigo daga Mali, sun zo nan, zuwan su shi yaɗa.
Haka. Haka.
To ya aka su kuma wa'annan suna gabacin ƙasar Hausa kuma suna da iyaka da ƙasar Hausa, kuma ga su ne kusan daula kuma ta uku ta asarantu da musulunci, ya aka su ba su yi tasiri ga ƙasar Hausa ba?
Haka. Ga ƙasar Hausa ba.
Sai ke cewa takadul masadir tajma ala haqiqatan wahida.
Eh.
Duk masadir da muke da su na tarihi sun yi ijma'i cewa awwal baladin min bilad Sudan al-awsat yadkhuluha al-islam hiya bilad Kano Borno.
Eh.
Yace a Sudan ta tsakiya, yanzu kaga Sudan ta yamma,
Ka in an ce Kano, kar mutane su ɗauka Kano ake nufi fa ko?
Kano, Kanumi, yawa aka ce Kanumi a za su gane shi, shi ne Alkanemi, ya sa da Alkanemi, to Kanumi da Kanuri ita ce ta ta kawo yanzu, yawa ta fito sai zama Kanuri.
Yauwa, yauwa Kanumi ko? Yauwa suna da Alkanemi yauwa. Yauwa wato ƙasar bare-bari. Kanuri yauwa. Yauwa a fito da abin fili. Yauwa an ce Kanu to ana nufin Kanuri.
Ana nufin Kanuri ne, ƙasar Kanuri. A Hausa mu ce ƙasar bare-bare, a Fulatanci mu ce Lardi Sirati'en.
Wato ahsantum. Wato ashe
An gane yanzu, kada wani ya kawo da wani iskali.
kai daidai. Yauwa saboda ana cewa Kano sai wani ya ce to kaji Kano ake cewa.
Leddi Sirati'en.
To a Kanuri ake nufi.
Aiwa,
Ashe wato gata malam, wato ba banza wannan Kanuri yake jin cewa yana da tushe, yana da riƙo, yana da shi ɗin ne.
to ai yana da shi din ne a gaskiya, to ai yana da shi din ne ga tarihi, yana da shi din.
Gaskiya ne.
Yare ko da sultan da ya zo kan ƙasar Kano sai da ya ce wannan ƙasa ɗin ta shahara, an santa da karatun Alƙur'ani,
Eh. Na'am. Wato abin asali ya samo.
shahararru ne wajen daman can su makarantar Ƙur'ani ne Kanuri.
Kanuri.
Ya ce ƙasar Kanuri an san su makarantar Alƙur'ani ne na gaske, kuma suna da mahaddata da yawa, kuma a fannin su ne, a ɓangaren su ne aka san abin da ake kiransa gwani,
Na'am. Gwani ƙwarai kuwa.
ƙwararre akan Alƙur'ani.
Ƙwarai kuwa.
To gwani da shuhurar gwani a Kano aka santa, kuma har yau,
Kuma har yau Maiduguri ba baya ba ce.
har yau, har gobe
Yankin Kanuri.
za mu zo kai suna ma su sarautar su suna alfaharin cewa su Laraba ne asalin su ma, su suna cewa su daga Hamyar ne.
Ai gata malam, kar a sha mamaki ma ya zamanto misali wannan dasisar da ake yi, wannan ɓarnace-ɓarnacen da ake a yankin ya zamanto neman ƙoƙarin ɓarnata tarihin yankin ne, ba abin mamaki ba ne. Tun tarihin yana
To wannan dai zato ne, amma kuma ba za mu ce ba shi da nisa ba. Ka duba daga nan aka yi wa'annan wanda suke wannan barna ɗin a Maiduguri, daga can kuma aka tafi Gawo a Mali.
Kuma.
Su wa'annan wanda suka tafi suka shiga ta hanyar Algeria, suka shiga suka je suka har ma suka yi daula, wai sun yi daular musulunci a nan Gawo. Kana tunawa da Timbuktu suka zo suka rushe wannan kaburrukan na Timbuktu, suka zo suka ƙoƙƙona littattafai da sauransu, aka ta rushe duk makaman auliya da sauransu.
Ƙwarai ƙwarai. Aka ƙona littattafai, aka rushe-rushe. Subhanallah.
Kaga daga can an gina wasu, daga nan kuma an gina su, kuma duk wannan ɓangare biyu din iya da shine yake da tarihi a shigar musulunci wannan area din tamu gaba ɗaya. Wannan ɓangare biyu, nan ɓangaren Mali da nan ɓangaren Maiduguri.
Na'am.
Kaga kenan dai za mu ce to zato ne, amma kuma dai da walakin goro a miya ko.
Ba.
To to sai mu dawo mu ce masadir sun yi ijma'i Cewa Sudan ta tsakiya, tunda duk Sudan ne a ruwansu.
In an ce ijma'i, wato
duk masadir suna yawa magana su ta haɗu akan wannan.
wato an yi kamar ce an yi ittifaqi.
Ittifaqi ne, shine ijma'in, ittifaqi ne. Duk Hausa ta mu da Larabci ne.
Yadda Bahaushe zai fahimta.
Yawa, an yi ittifaqi akan cewa a nan Sudan ta tsakiya, wanda ita ce ƙasar Borno da ƙasar Hausa din da ƙasar Yoruba, duka wannan area din, wurin da ya fara amsa musulunci a nan tsakiyar Kano ce, ƙasar Borno.
Eh, Na'am. Na'am. Na'am, ƙasan Borno, ƙara muka cewa ƙasan Borno.
Yawa, ƙasar Borno a Hausar da ake yi yanzu kenan.
Ko ƙasar Kanuri.
Ko kuma ƙasar Borno, mun ce ƙasar Borno din, su ma sa rubuta Borno din, saboda suna cewa biladi Kanum, sai su sa tsakanin parenthesis, sai su sa Borno.
To mu ce Borno.
To mu ce Borno din, ka gane ko?
Haka.
Wanda sai yake cewa allati kanat asimatuha, wanda asimar su, kana cewa headquarter, wanda headquarter turanci ne.
Ko wato headquarters su.
To headquarter din su tunda yanzu yau babban birnin su.
Babban birnin su. Yawwa.
Mu ce babban birnin su din, na ga na fi jin daɗin haka.
Na'am.
Babban birnin su a farko ya ce fil jiha sharqiyya shamaliyya min buhairat Chad, Chad kenan.
Na'am.
A shamal shine arewa, arewa maso gabas a cikin Chad ta yau, da ainihin birnin Borno a nan yake. Wato nan fadar sarauta ta asali a nan take, ba a mahallinta ne yanzu ba.
Ta asali. Na'am. Kafin Bature ya zo ya yi ta ya kekketa.
A su ma kafin zuwan Bature ne wata rigima ta haɗa su da wasu ƙabila, ana ce musu Balala. Har yanzu suna nan a cikin Chad wannan ƙabila ɗin. Wani ƙabila ne ta addaba su, ta taladdabe su, ta ba su wahala, suna ta yaƙi tsakaninsu da wani ƙabila a lokacin da ita ƙabilar wasaniya ce, ba musulmi ba ne ba.
Subhanallah. Na'am, masu bautar gumaka. Na'am.
To su ne dalilin wannan yawan yaƙe-yaƙe da faɗa da aka dinga, su ne suka aure suka bar wannan wurin, suka dawo wannan wuri mahallin nasu ne yanzu. Ba suka dawo ba garam kai.
To yayi. Na'am.
Sai ka ce to wannan.
To gata malam, bari idan insha Allah lokacin mu ya kare, idan jalsa ta gaba sai mu ɗora daga daidai nan inda muka tsaya domin amfanuwar baki ɗaya insha Allah.
Na'am. Na'am. Eh, to shikenan, insha Allah. Insha Allah.
To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na yau. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha ta kuta Alwilaya TV Hausa tare da Sheikh Ammar, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake ce muku ku huta lafiya.